Hamda, littafi na 47. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabbansa da ma waɗanda suka fi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin Hamda, littafi na 47. A littafin da ya gabata, littafi na 46, mun dakata ne daidai inda Abba, Ummi na ki zauna gidan Abba, Ummi ba zan taɓa yafe wa kaina ba har idan na yi sanadiyar barin ki gidan Abba. Ummi na zan ci gaba da yin nesa da ke har idan hakan zai sa ki ci gaba da zama a gidan Abba. Kuka sosai ya ƙwace min cikin muryar kuka na ci gaba da faɗin. Abba, wallahi ban aikata zina ba, ban taɓa aikata zina ba. Abba, zan ci gaba da yin nesa da ku har idan hakan zai sa ummi na ta ci gaba da zama a gidanmu. Ba na so na yi maraicin uwa ba tare da tabar duniya ba. Abbu, Mami, ya Masaud, Anti Rafiyat, Anti Jalila, Nusaiba, Fauzan, kewanku da beginku yana hana ni sukuni kullum da ku nake kwana cikin raina. Shin haka kuma kuke kewata? Ina son ku ko da yaushe ina tare da a cikin tunaninku. Kuma haka yake a zuciyanku? A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, kamar yadda na sanar da ku cewar littafin baya, littafin 46 sadaukarwa ne kacokam ɗinsa ga Anti Amina. To babbar magana, haka abun yake. A sadaukarwa ne kacokam ga mutanen Turai, a iyayenmu, iyayen gidanmu da suke zaune a Turai, sadaukarwa ne a gare ku kuma masu bibiyan mu a kullum da koyaushe. Haka yake, wannan littafi na 47 shi ma sadaukarwa ne ga momina uwa Hajiya Rasikatu. Wannan littafin sadaukarwa ne Yarabawa ba, to wannan littafin nata ne, sadaukarwa ne zuwa gare ta, na sadaukar da shi kuma barka da sallah ne. A bisa haka nake cewa mu haɗa a cikin labarin kamar yadda kuka ji kuma kuke ji. Abbu, Mami, ya Masaud, Anti Rafiyat, Anti Jalila, Nusaiba, Fauzan, kewanku da beginku yana hana ni sukuni kullum da ku nake kwana cikin raina. Shin haka kuke? Kewata, ina son ku ko da yaushe ina tare da ku a cikin zuciyata. Ku yadda da ni, Allah ya yayana, ‘ya'yana ba shegu ba ne, wallahi Allah ban taɓa aikata zina ba, ku amince mini. Allah sarki innata, da kina nan da kin faɗa musu kalar tarbiyyar da kika yi min, wanda ko da a gidan karuwai zan zauna ba zan yi iskanci ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba. Ya Salim, ya Salim, ya Salim, me na tsare muku kai da matarka? Me yasa zaka raba mahaifiyata da ni? Ka raba ni da ahalina, me na yi muku? Me yasa zaka sheganta min ‘ya'yana tsaftatattu ka danganta su da wani uba wanda ban san ko waye shi ba? Duk hakan na menene? Har sai ma ka ƙazanta min ‘ya'ya. ‘Ya'yana ba ƙazanta ba ne kamar yadda ka faɗa, ‘ya'yana tsaftatattu ne, ba zan taɓa yafe maka ba ya Salim, ba zan yafe maka. Kuka ne ya ci ƙarfina, na kifa kaina da gwiwana, na yi ta kuka kamar raina zai fita. Na jima sosai zaune a gurin ina ta aikin kuka mai cike da ƙuna da baƙin ciki da kanshi da kaga hawaye ya tsaya ba don na so ba, ba kuma don zan iya tsaida shi ba, sai dai kawai kukan zuci kawai da nake a yanzu, domin kan hawaye na ina tunanin ya kusa ƙarewa ne. A hankali na miƙe cikin matsananciyar ciwon kai wanda da ƙyar nake iya buɗe idanuwa na duka saboda zafin ciwon kan. Na nufi ciki, direct bedroom na shiga, kana na shiga bathroom wanka na na fito na sauya kayana na zo na kwanta bakin gado. Karatun Alkur'ani mai girma na kunna cikin wayata, a hankali nake bin karatun. A sannu na riƙa jin zuciyata tana samun salama da natsuwa, a hankali na riƙa jin bacci na fisgata. Na lumshe idanuwa na can cikin bacci da ya ɗauke ni da nisa da bai fi na minti 20 ba, na jiyo muryar su Nasma da gudu suka haye gadon suna faɗin momi mun dawo, momi mun dawo. Idanu na rumtse idanuwa da ɗan ƙarfi don har ma lokacin ma kaina bai bar yi min ciwo ba. Miƙewa zaune na yi jin sun zube a jikina, na ɗago su ina faɗin wai har kun dawo, amma dai ba a tashi ba ko? Na yi maganar ina duban agogo. Ƙarfe 12 har da rabi na yi mamakin ganin inda lokaci ya tafi har haka. Ranar yau ƙarfe 12 da saura suke dawowa, har sun dawo an yi musu wanka an sauya musu kaya. Lallai na jima ina kuka har ban ma san lokaci ya tafi har haka ba.
Tausayin kaina ya kama ni, ɗan guntun ƙwallar da ke ƙoƙarin sauka idanuwa na ɗaya, na yi saurin kai yatsata na tare shi, kana na gyara zamata ina faɗin, "Ashe dai lokacin tashin naku yayi, to yayi karatu, ya an sha wasa ko?" Na yi maganar ina shafa kansu ina musu wasa. Baki Nasma ta washe ta miƙe tsaye akan gado ta ce, "Momi, yau antinmu ta yi mana haka." Ta riƙe ƙugu tare da girgizawa. Dariya nan ina faɗin, "Au, ki ce yau anti rawa take yi muku." "Ba haka bane, haka ne," Nasim ya faɗa tare da miƙewa ya riƙe ƙugu ya soma tsalle. Ido na ware na ce, "Kai, ku ce yau kun sha rawa." Cikin tsalle ya ce, "Eh, ai har da ma chocolate ma." Tsaye da tsallen da yake yi sai kuma ma ya dirra a gado da gudu ya fita, sai gashi ya dawo da school bag ɗinsa. A tsakiyar gadon ya zazzage school bag ɗin, sai ga chocolate masu yawa haɗe da littattafansa sun zubo. Da mamaki na ce, "Yau kuma Talatu kayan zaƙi ta cika muku a jakar?" Na kai hannuwa na ɗibo chocolate da suka kai guda biyar kala daban-daban, ga kuma wasu a gabansa. Da ɗan mamaki nake kallon su, dan a sani na babu kalar waɗannan chocolate ɗin a cikin kayan ciye-ciyensu, kalar nasu ba irin wannan ba ne. "Kai Nasim, a ina ka samo waɗannan chocolate ɗin?" Na yi magana ina duban sa. Da sauri Nasma ta ce, "Ni ma akwai nawa." Ta dira a gadon da gudu ta yi waje. Nasim ko bai bani amsa ba. Sai kokowar buɗe ledar chocolate ɗin yake. Ta shigo da school bag ɗinta ita ma ta zazzage. Na ce, "Kai, wai waye baku wannan abun haka?" "Talatu, Talatu!" Na shiga kwaɗa wa Talatu kira dan na fara tunanin ko rikici suka yi mata gun shirya su tafi wani ƙaton su tafi makaranta, shine ta cire musu wannan katon ɗin chocolate na daban. Nasim da ya kai chocolate ɗin baki ya gutsura yana ɗaga kafaɗa alaman yana jin daɗin abun ya ce, "Daddy ya ce mu cinye wannan duka zai kaya mana wani. Ai ya ce idan aka kai ya ce idan ka kaiɓa min baya kaya maka ba, ni da bani da yawa. Ya ce idan ka kaiɓa min baya kaya maka ba, ni dai ya bani da yawa," cewar Nasma tana kai wanda take ɓarewa bakinta ita ma. Ido da baki na waro da mamaki tuno wanda suka taɓa kiransa da daddy a makarantar, suna cewa wai wani daddy, wani mutum suke kiran shi da daddy. "Wannan mutumin nan ne ko? A ina ma kuka san shi? Dan gidanku da har ma za ku ma riƙa ce masa wani daddy. Dan gidanku a ina kuka san shi? Eh?" Nasim da ya ci ko chocolate a bakinsa ya ce, "Ai daddy ya ce kuma dai jo ya ɗauke mu ya kai mu can gurin kifi babba, zai kai mu yin kifi babba." Cikin tsawa na ce, "Ba na ce muku kada wani ya sake baku abu ku karɓa ba? Ashe ba ku ji ba ko? So kuke na zane ku? Ba na ce muku na ce daddyn ku, ni ce daddyn ku kuma ni ce momin ku ba, ku daina ce min wani daddy ba? Shi ba daddyn ku bane, ba ku san shi ba, shi ma bai san ku ba. Ba ku da daddy, ni ce daddyn ku. Kuna ji na dai ko?" Na riƙa hannuwansu ina jijjigawa a hankali, suka gyaɗa kai. Shiru na yi tare da komawa na jingine bayana da jikin gado, jiki a sanye na shiga maganar zuci. "Ku yi haƙuri ‘ya'yana, ni zan ci gaba da zame muku uwa kuma uba a duniya na." Jin ƙwalla na ƙoƙarin zubo min na yi saurin dakatar da shi. A ranar na sa aka kawo musu cakulet da wasu kayan maƙulashe aka ƙara kan wanda ma yake a gida. Washe gari ranar Asabar ba mu wuni a gida ba, yawon guraren shaƙatawa muka tafi da su. Ni, Fati, Nasim, Nasma da kuma Talatu. Sai direba, sai yamma muka dawo niki-niki da kayan maƙulashe. Washe gari ranar Lahadi ma muka fita. Shi ma sai yamma muka dawo a faɗin su inna wuri muka yada zango. Sai bayan isha'i ne muka koma site ɗinmu. Aiko muna shiga su Nasma suka bingire da bacci. Ko da gari ya waye da ƙyar na sa Talatu ta tafi da su don yi musu wanka da shirin ma makaranta. Don tare jiya muka kwana da su. Kamar kullum na roƙe su muna ɗagawa muna kamar kullum na rako su muna ɗagawa junanmu hannuwa suka fita. Ina komawa a cikin wanka na yi na shirin cikin kwanciya. Na yi shirin kwanciya cikin lace cotton color ɗan ratsin gold a jikinsa. Da misalin ƙarfe 10:30 na sauko ƙasa da mayafi a kaina, sai 'yar ƙaramar jaka mai ɗauke da wayoyina da wasu 'yan kuɗina da na saka a ciki. Ina komawa ciki wanka na shirya cikin wata lace copy color da ɗan ratsin gold a jiki.
Da misalin ƙarfe 10:30 na sauko ƙasa da mayafi a kaina, sai 'yar ƙaramar jakana mai ɗauke da wayoyina da wasu 'yan kuɗina da na saka a ciki. Dining area na nufa, inda na tadda Zulai ta gama shirya komai na breakfast. A ɗan gaggauce na breakfast ɗin, ina yi ina duba agogo. Dan fita za mu yi da Babba zuwa asibitin da ake ginawa da sunan Inna, ganin yadda aikin ke tafiya. Ina sauri ne don dama jiya na ce mishi ƙarfe 10:30 za mu tafi. Na san kuma yanzu haka ya gama shiri ne yake jira. Ko da na fita ƙofar masallaci da ke ta nan cikin gida, na tattashi yana zaune. Na ƙaraso inda yake tare da gaida shi. Daga nan muka shiga mota muka nufi asibiti. Masha Allah, asibiti ya yi kyau, saura kaɗan a kammala aiki. Ba mu bar asibitin ba sai wajen ƙarfe 12. Na cewa Yakubu mu wuce makarantar su Nasma mu ɗauko su. A bakin gate ɗin makarantar Yakubu ya faka mota ya fita da sauri yana faɗin, "Bari na je na fito da su." Ya yi cikin makaranta da sauri, muna nan zaune can ya fito da sauri kamar ma zai kife ƙasa, ya ƙaraso gefen da nake ya ce, "Hajiya, wai an zo an ɗauke su." Ido na waro da mamaki na ce, "Wa ya zo ya ɗauke su bayan kai muna tare da kai? Ina ce kai ne ma mai zuwa ɗaukar su." Babba ya ce, "Zancen banza, kai wani direban aka kai wani direban aka yi musu sabo ne da zai zo ɗaukar su? Ko dai baka ji abin da suka faɗa maka da kyau ba ne?" Ya ce, "Wallahi haka mai gadin ya faɗa ma Babba ya faɗa min." Ai da sauri Babba ya buɗe motar ya fita. Aiko ni ma da sauri na fita na rufe masa baya, har ma ina haɗawa da sassarfa. Babu kowa cikin makaranta sai mai gadi da masu kula da tsaftar makaranta, sai shara da goge-goge suke. Hankali ta shi Babba ke tambayar mai gadi. Mai gadin ya ce, "Ai ko minti 10 ba su yi da tafiya ba, duk ɗazun muna tare da su a nan da wasu ɗalibai, mota ma ta zo ta faka nan bakin giɗin, suna ganin mota suka zuba a guje zuwa gurin mota suna murna. Dama na so hana su don ganin ma ba ɗaya daga cikin irin motocin da yake zuwa ɗaukar su ba shi ba ne. To ganin yadda ma suke ta murna suka yi gun motar a guje yasa na yi tunanin ɗaukar su aka zo. Dama ba daga gida aka zo ɗaukar su ba." Mai gadi ya ƙara shi magana yana buga ƙirji. Yakubu da gumi ya fara keto mishi kamar zai fashe da kuka, ya ce, "Ina ne ke zuwa ɗaukar su? Ina ce ni ne ke zuwa ɗaukar su kuma gani a gabanka, sai kuma Hajiya wata rana. Ko mutumin ya sako irin fuskata ne ya zo?" Babba ya ce, "Amma kuwa abun da mamaki, amma ya kamata lokacin da ka ga ba ɗaya daga cikin motocin da ake zuwa ɗaukar su da shi ba ne ya zo, kamata ya ka je ka ga kowaye ne. Amma wani abun mamakin da a ce wai sun je gurin motar da gudu kuma ma suna murna, to ko wani ne daga gida ya zo ɗaukar su, tunda dai sun san mun fita har da direba ma kuma sun sani." Ni dai kasa magana ne, sai bari da jikina ke yi. Matuƙar tashin hankali, tuni idanuwa na suka kawo ruwa, kan kace mai hawaye suka fara sauka cikin idanuwa na ina kuka. Murya na rawa Yakubu ya shiga tafa hannuwa da salati yana faɗin, "Dama an ce yanzu masu garkuwa da mutane sun canza salo, akwai wani abun da suke yi, sai dai kaga mutum na bin su kamar ma ya san su har su tafi da shi. Wayyo Allah, Nasim da Nasma, ko dai su ne?" Cikin kwalalo idanuwa mai gadi ya ce, "Wayyo Allah, na shiga uku, wayyo aiki na kenan. Dama an ce idan aka samu matsala to a bakin aiki na. Ashe dama tsarin masu garkuwa da mutane da suka fito da shi kenan. Shi yasa ma yaran nan suka yi ta tsalle kamar ma doki suka ruga inda motar take. Ashe jan su ake ta ciki kamar ma kuran ƙarfe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mun shiga uku, ya Allah ka kawo mana ɗauke. Ashe jan su ake ta yi fa kamar kuran ƙarfe, inna lillahi." Bari jikina ne ya ƙaru yayin da zuciyata take ta bugawa da ƙarfi, gudun hawaye na kuma ya ƙaru, su ma kuma kuka suke tamkar ba maza ba. Babbai ce, "Kai, ya isa ka, fal yaqum khairan aw yasmu, insha Allahu babu abun da zai faru, mu je gida mu gani, wataƙila ma daga gida ne ma aka zo aka ɗauke su, tunda dai sun san ba ma gida." Ya dube ni yana ci gaba da faɗin, "Ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar na shiga nanatawa, kana muka ta juya gun mota. Muka bar mai gadin nan tsaye yana tarafka salati, hawaye kuma na fita idanuwansa, duk da ya kasance namiji. Shi kan yau ya san aikinsa ya zo ƙarshe in har aka ce yaran nan sace su aka yi. A cikin motan Babba ya riƙa zuba addu'o'i, ya kuma hana ni kuka da nake shirin, ya ce na yi ta faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kar na kuskura na ci gaba da wannan kuka da nake yi. Haka har muka isa gida. Muna isa Yakubu ya hon mai gadi ya wangale gidin yana ƙoƙarin wucewa parking lot. Na ce, "Ka sauke mu anan."
Dan gani nake kamar ma motar ba ta tafiya da sauri tsabar tashin hankali. Tun kan ya daidaita fakin muka fita daga mota. Mai gadi ya ƙarasa yana mana sannu ba tare da dukkaninmu mun amsa ba. Babba ya saurin cewa, "Waye je ɗauko su Nasim a makaranta cikin ku?" Mai gadi ya ce, "Gaskiya babu wanda ya je ɗaukan su, don tun da kuka fita babu wanda ya fita. Yau kan ma sun sha zama a makaranta. Yakubu ya hanzarin zuwa ɗaukan su." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce an zo an ɗauke su, kuma ka ce ba wanda ya tafi tun fitar mu, an sace su kenan. Na yi magana tare da fashewa da kuka da babba ke ta sani da ya hana ni in yi kuka, ya ce in danne. Na ci gaba da faɗin, "Ina suke? Ina suka shiga? Wa ya ɗauke su?" Mai gadi ya walala ido tare da faɗin, "Iye, an sace su?" Babba ya ce, "Ka tabbatar da babu wanda ya fita?" Ya ce, "Wallahi babu wanda ya fita tun fitar ku. Ina bakin gate ɗin nan, ba wanda ya fita a gidan nan." Mai gadi ya shiga jan hanci yana ci gaba da faɗin, "San babu, ba wanda ya fita. Ai da na sani da na shiga ciki na je na karɓi kullum mota ma na je na ɗauko su. Ai na ɗan iya mota ba sosai ba, amma da wasu su ɗauke su, ai gara na je na ɗauko su haka. Sun wasu matsiyata ne masu ma neman jaraba suka ɗauke su. Duk dai taimakon da ake wa mutane bai yi ba, bai musu ba, har ma sai sun haɗa da sata. Wayyo Allah Nasim, wayyo Nasma, ashe da rabon ragowar shayi da nama gobe zai ba zan sha ba. Kullum sai sun kawo min ma na haɗa da nawa duk na lallame." Zuwa yanzu kan tashin hankalin babba ya ƙaru kuma ya bayyana shi a fili yana faɗin, "Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah." Bakina na toshe da tafin hannuwa na, jin kuka mai sauti yana son suɓuce min. Na juya ina ƙoƙarin barin gurin. Babba ya kira sunana, na juyo ina hawaye, ya ce, "Je ki zauna, kada ki ɗaga hankalinki sosai. Na tabbata za su kira, kuma ma ba za su cutar da su ba, don kuɗi suke buƙata, za a kuma ba su, babu komai." Kai kawai na gyaɗa, na juya na soma tafiya. Mai gadi ya biyo ne yana ci gaba da jan hanci ya ce, "An yi baƙo, hajiya." Ban iya juyawa ba bare ma na bashi amsa. Babba ne ya ce, "Ina baƙon?" Ya ce, "Gashi can a mota yana shigowa, kuma yana shigowa kuma kuka shigo." "Wane ne?" cewar babba. Ya ce, "Gashi can cikin mota. Ai dama na so na hana shi shiga, ganin bai yi kama da irin waɗanda ma za a dakatar da shi ba, shine na bar shi ya shigo." Ya yi magana yana nuna mata wata mota da ke fake a gefe a farfajiyar gidan. Babba ya girgiza kai kana ya soma tafiya yana faɗin, "Ana cikin wannan hali, ta ma za a yi saurari wani baƙo?" Cikin matuƙar mutuwa da tashin hankali nake tafiya. Me zai sa su ɗauke su? In dai kuɗi ne a kansu su ɗauke su, ai gwara ma ni su zo su ɗauke ni ko su faɗa min ko ma nawa ne ma zan ba su. Me yasa ma suka zaɓi su cutar min da yaran da ba su ji ba ba su gani ba? Wallahi Allah sai ya bi musu kadinsu, tunda suna ciki ake cutar da su da zaluntar su. Har ma tun suna nan a ciki ake cutar da su da zaluntar su har suka fito duniya. Wasu zafafan ƙwalla ne suka riƙa wanke min fuska, bana ko iya ganin gabana. Tunani na ɗaya, a wani hali yanzu ‘'ya'yana suke ciki? Babba har ya wuce motar da mai gadi ya ce masa baƙo ne a ciki, sai kuma ya dawo sanin da ya kan cewa baƙo rahama ne. Gilashin motar ya kwankwasa, a hankali aka zuge gilas ɗin. Cikin matuƙar mamaki babba ke kallon mutumin da waɗanda ma ke tare da shi. Yana zaune a mazaunin direba, waya na riƙe a hannunsa yana ta faman latsawa. Nasma na zaune a gefensa, ta saka kanta jikin kafaɗarsa tana ta shan cakulet ɗinta. Nasim kuwa na zaune a gefen mai zaman banza, riƙe da waya a kunnensa yana buga game yana kuma taunar cakulet ɗinsa. Ya sa wayan a kunne ko me yake oho, ya dawo da shi yana buga wasa. Cikin tsananin matuƙar mamaki babba yake kallon yaron yana wasa da waya hankalinsa kwance. Ci gaba da kallon mutumin babba yayi da mamaki ganinsa tare da su Nasim. Tabbas ba zai taɓa mance wannan fuskar ba. Mutumin da ya samar musu da ingantaccen ilimi a rugarsu, mutumin da ya yi ruwa ya yi tsaki wajen ganin an tafke 'yan ta'addan da suka shiga rugarsu suna musu suka sace musu shanukai, suka kashe musu makiyaya. Cikin girmama mutumin ya shiga gaida babba. Babba ya amsa fuska ɗauke da annuri yana yi masa kallon sani. Shi ko mutumin ga dukkan alama bai ma gane shi ba. Cike da al'ajabin ganin su tare da su Nasma, babba ya ce, "Ikon Allah, kai ne nan tare da su Nasim da muke zaton ma ko 'yan garkuwa da mutane ne masu ka ɗauke su?" Da sauri babba ya juya yana faɗin, "Hamda, taho ga sunan." Cak na ja na tsaya daidai lokacin da nake ƙoƙarin ɗaura hannuwa na jikin ƙofar side ɗina. Na juyo da sauri. Magana babba ya ci gaba da yana nuna cikin mota. "Ga sunan cikin mota.
Allah ya kawo su, Allah ya yi dai lafiyar su kalau, babu abin da ya same su. Ai kuwa da gudu da hanzari na nufo gun motar ina share hawayena da bakin mayafina. Ina isa gun motar na wuce gaban babba da sauri ba tare da duban cikin motar ba, duk da gilas ɗin motar a sauke take. Hankalina na kan murfin motar da na saka hannuwana ina ƙoƙarin buɗe motar, sai jin ta na yi a rufe. Da sauri na ɗago karab idanunmu ya haɗu da juna. Da mamaki nake kallon sa, sai kuma nan take na ji raina ya ɓaci. Mutumin da ya ce wai a riƙa turo mai wayo ya riƙa ɗaukar su na sim a school ba ni ba, wanda kuma ma suke kiransa da daɗi, ya ta tara musu takula kamar ma sun zama shazuma mai sarkin shan zaƙi. Fuskan nan ɗaure tamo ina duban su Nasma na ce ku sauko nan. Na yi magana cikin tsawa da zare idanuwa. Babbai ɗan matso yana faɗin wallahi mun shiga tashin hankali sosai da aka ce wani mota daban ya zo ya ɗauke su ba ɗaya daga cikin motocin gidan nan ba. Mun gama zaton masu garkuwa da mutane ne suka ɗauke su. Kai ya jinjina tare da yin murmushi wanda ma ya yi sanadiyar bayyanar da kyakkyawan dimple ɗin fuskarsa. Ba tare da ya yi magana ba ya kai hannuwa ya buɗe farfajiyar murfin motar. Baya na ɗan ja kaɗan ya buɗo murfin motar ya zaro ƙafafuwansa waje. Nasma da ke gefensa ya ɗago ta cak ya fito da ita ya aje ta ƙasa. Kana a sannu ya fito daga cikin motar, tsayuwarsa ya gyara, kana ya ɗan sunkuya cikin mota ya miƙa hannu a cikin motar. Nasim ya riƙe hannun nasa ya ɗago shi cak ya fito da shi. Sai da ya ajiye Nasim ƙasa kana ya ɗago da murmushi ya ce idan za a ci gaba da barin su har kowa ya watse a makaranta ba a je ana ɗaukar su kan lokaci ba, to kuwa za su iya fuskantar hakan, domin su masu garkuwa da mutane babu ta inda ma ba sa nan. Kai babba ya jinjina cike da gamsuwa da maganar sakana ya ce tabbas kuwa Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu, su kuma Allah ya shirye su. A kufule na ce babu ranar da ba a zuwa ɗaukar su kan lokaci, in banda ma ranar da na yi ta kiran Yakubu bai ɗaga ba, sai kuma yau. Yau ɗin ma ai ba wani makara aka yi ba, tun da ƙarfe 12:50 muka isa makarantar, kuma ƙarfe 12:30 ake tashin su, kuma tun kan ɗalibai su watse mai gadi ya ce aka ɗauke su, to ashe dai ba a makara zuwa ɗaukar su ba. Ana zuwa ɗaukar su tun 12 a jira su har sai ma an tashe su a ɗauko su a dawo da su. Babu wani ɓata lokaci a zuwa ɗaukar su, kawai ku wuce mu shiga ciki. Na yi magana cikin haɗa haushi biyu zuwa uku, akan me zai ce ba a zuwa ɗaukar su akan lokaci, sannan kuma wace dalili ne ya sa shi zuwa ɗaukar su, ina ruwan shi da su da kuma rayuwarsu. Ya sa na yi kuka da tunanin an sace su, sannan kuma ganin yadda ma yaran suka manne masa sai kiransa ma da sunan da na hana su suke ta kiran shi da shi. Tun da na fara magana idanuwansa a kaina ya yake yayin da ke shafa sajen kan fuskarsa hankalinsa kwance. Ka faɗa ya ɗaga kana ya ce kin yi ƙoƙari kiwayon sanin hakan tukun, dan da kaɗan kika fi yaran wayo. Ido na waro, amma lallai mutumin nan yana da rainin wayo. Karo na biyu kenan da yake ce min wai bana da wayo. Yaran da na haifa yake cewa wai da kaɗan na fi su wayo. Wani kallo na watsa masa tare da murguɗa masa baki na ce Allah ya sa ma wayon suka fi ni ma ba masu ni na fi su ba. Mece ce ma matsalar ka? Na yi magana tare da kuma murguɗa masa baki. Babba ya ce to ko haka ne kan bai, amma dai ana zuwa ɗaukar su akan lokaci sai dai kan ɓacin rana. Amma a kiyaye shi yafi. Mun gode sosai. Insha Allahu za a ƙara azama wajen zuwa ɗaukar su ɗin. Hannunsa na fisgo ina faɗin ku zo ku wuce, ina magana kuna tsaye. Na janyo su fu muka nufi cikin gida. A nan na bar su babba cikin haushin jin babba yana saurararsa har shi zai gwada wa mutane ma yanda ma za su yi da rayuwarsu, ina ruwan shi. Irin mutane masu shegen shi shige kan abin da ma bai shafe su ba fa. Sai da ma muka shiga falo kafin nan na saki hannuwansu na zauna kan kujera ina duban su, su kan ma ko a jikinsu ma sai wata sabgar tasu suke daban. Kunnuwan kowanne su na jawo su na riƙe na ɗan murɗa da ƙarfi, suka haɗa baki wajen cewa wayyo momi. Na ce sai na tsinke kunnen ku in har ma ba ku daina ma abun da na hana ku ba. Wato duk hana ku da nake ta yi ba ku ji ko shine ma yau abun naku ma ya girma har da ma bin sa ba. Kun san shi ne? Ba ku san mutum ba, ba kuma san inda ya fito ba, ko kuma har ku kama bin sa har da ma shiga motarsa. Ina ce kuna so a yanka kanku ko? Kai suka girgiza da sauri tare da faɗin a'a a'a momi, a'a momi ba ma to. Na ce to ban hana ku cewa masa daɗi ba ma. Ba na ce muku kada ma ku ƙara ce masa daɗi ba, ni ce daɗin ku, ni ce momin ku, ni ce komai naku. Ban ce kada ma wani ya sake ba ku abu ma ku ƙara karɓa ku ci ba. Shine ma har yau za ku bi shi ku shiga motarsa. Kun san shi ne?
To sai na yi muku duka yau, sai na kai kuma wa ɗawisu ta tattake ku, kowa ma ta ciccije shi, bari ku gani. Na miƙe tsaye tare da riƙo hannuwansu ina ci gaba da faɗin, ɗawisu, ɗawisu kawai zan kai ku su yi min maganin ku. Kuka suka sake da ƙarfi suna faɗin, wayyo mu me kai ki kai mu, wayyo mu me kai ki kai mu. Ai ba za ku bari ba, sai na kai ku gurin su su min maganin ku. Na yi maganar ina jan su, ihu sosai suke suna faɗin, momi mun momi mu ban mai. Komawa na yi na zauna kan kujera, ganin sun tsorata sosai na ja su jikina na rungume su ina faɗin, to ku yi shiru, na fasa kai ku, amma idan kuka ƙara sai na kai ku. Za ku ƙara ko? Kai suka girgiza da sauri. Na ce, to kada ku sake zuwa gurin wanda ma ba ku san shi ba, bare ma har ku shiga motarsa, kuma kada ku sake ce masa daɗi, shi ba daɗin ku ba ne, ni ce nan daɗin ku, kun ji ko? Kai suka kuma gyaɗawa suna jan shishsheka. A hankali na riƙa shafa kansu cikin tsananin tausayinsu, wasu zafafan ƙwalla ne suka cika min idanuwa na, ban dakatar da su ba har sai da ma suka gangaro kan fuskata. Na kai tafin hannuwana na goge yayin da nake daɗa manna kansu a ƙirjina, ina jin tausayin su na daɗa shigana. Maganar zuci na fara yi yayin da zazzafar hawaye mai cike da ɗimbin ƙuna ke ci gaba da zuba a cikin idanuwana. Ku yi haƙuri, ba na so ku sanya wa ranku abin da babu shi a cikin rayuwarku. Na fi so ku tashi da sanin cewa ba kwa da shi, ni zan zame muku garkuwa, uwa, uba. Daɗa rungumar su ne ina jin ƙuna cikin raina, lallai tabbas babu shakka an yi min tabo mai muni ni da ‘'ya'yana wanda ba zan taɓa mancewa da shi a rayuwata ba. Ƙwallar idanuwa na share tare da ƙoƙarin danne damuwata. Ɗagowa na yi jin sallamar babba, na amsa ina mai ci gaba da ƙoƙarin danne damuwar da ke azazzalata cikin zuciyata. Na ɗan gyara zamata cikin dabara na share ragowar hawayen idanuwana. Ya ƙaraso ya zauna. To, babbar magana duka duka a nan wurin zamu dakata a littafi na Hamda, littafi na 47, wanda kamar yadda na sanar da ku cewa wannan littafin barka da sallah ne ka cokan ɗinsa, kuma littafi na 47 Yarabawa. Momina Hajiya Rafiqatu sadaukarwa ne zuwa gare ta kamar yadda na sanar da ku. Yanzu za mu wuce kai tsaye, za mu koma yankin Larabawa, su Yemen, Saudi Arabia da dai sauransu. Ku dai jira mu, ga munan zuwa akan hanya ko fatan dai ba ku yi fushi ba da jinkirin da aka samu.